Dai ranar jiya Juma'a ne wa'adin da ƙungiyar ta Boko Haram din ta baiwa manoma da masu kamun kifi a tafkin na Chadi ya cika domin barin tafkin. Wannan shine karo na biyu da ƙungiyar Boko Haram ke baiwa manoma da masu kamun kifi a tafkin Chadi umarnin barin tafkin. Sai dai a wannan karo ƙungiyar ta tsananta umarnin ta hanyar barazanar hallaka duk wanda bai bar tafkin ba idan wa'adin ya cika. Hakan yasa dubun dubatar manoma da masu kamun kifi ke gudun hijira daga tafkin na Chadi zuwa wasu biranen jihar Diffa. Gama abin da wasu daga cikin 'yan gudun hijirar ke cewa, waɗanda kuma ba su so su bayyana sunayensu ba.
Tururuwa ne yadda ka san kamar an taso a masallacin Idi, haka ne taso wanda mutane suka yi. Ba dare ba rana ake tafiya, kaga mutane sun kwana suna tafiya, sun yi wahala, banda tafiyar ƙasa da aka yi, banda na ruwa. Kaga a ruwa ma mutane sun kwana suna tafiya, tunda wani sai da daddare ne ma ya ji labari. Kuma a tafiyar da ake su gaskiya an ce kawai ba a wani tsayawa, ba ka ɗaukan kayanka, haka za ka fito kawai. An kashe mutane kuma gaskiya fiye da misali. Mutane kan sun wahala fi sabilillah.
Muna cikin tafiya muka ci karo da mutum biyu an yanka su a hanya. Bayan mun wuce wannan mutum biyu, muna tafiya muna tafiya muka ci karo da mutum bakwai. Wani an sa bindiga a kunne an harba mar, wani an yanka shi. Yanda aka yi sabuwar kashewa ne, bai kamata muna bin hanya ba, kar mu cin marwa masu kisan mu ma su kashe mu. Da muka goge jirgin nan, kifin da komi dunan muka bar shi. Kayan kwanciya shi muka ɗauko muka kamo hanya da shi, shi ma wasu mu duk sun zuzzubar.
A cewar shugabar ƙungiyar masu sana'ar kamun kifi a jihar Diffa, Malam Madu Ibrahim, wannan al'amarin zai iya kawo babbar illa ga kasuwancin kifi a jihar Diffa da ma tarayyar Najeriya.
Idon mu ya gani mutane masu kama kifi cikin lakin nan, aka ce musu su fito, kuma duk masu kama kifi dai kowa ya fita ya bar mu nan wurin. Suka ce akan wannan ne suka tattara kayan su suka zo. Shi dama masu kama kifi sai sun kama tukuna suka gashi suka kawo kasuwa tukuna kasuwa zai rayu. To in an su babu kasuwa, ƙarfin zai ragu.
A nasa ɓangaren, Maram Mamado, ɗaya daga cikin masu fashin al'amuran yau da kullum a jihar ta Difa, ya bayyana cewa wannan al'amarin na iya mayar da hannun agogo baya a ƙoƙarin da hukumomin jiha ke yi wajen tabbatar da tsaro a duk faɗin jihar ta Difa.
Mutane sun yi cincirindu suna fitowa daga cikin tafkin Chadi, inda a baya sauƙi ya fara zuwa, mutane suka shiga suke kamun kifinsu da suka fara noma. To wannan fitowan gaskiya koma baya ne a cikin tafiyar da wanzar da zaman lafiya. Kenan wannan yana nuna cewa kamar wani barazana ne ake ma gwamnati ma da kanta ita da kasanta, tunda wani har zai koma gefe cewa mutane su fito.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumomin jihar Diffa game da wannan al'amarin, amma hakan bai samu ba. Abubakar Isa, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Difa a Jamhuriyar Nijar.
Kwanaki kaɗan suka rage ɗaliban jami'o'in Najeriya su cika watanni 7 cikin hasarar rashin karatu saboda rashin sasantawa tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i da gwamnatin ƙasar, abin da iyaye suka jima suna juyayi.
Sunana Junaidu Umar. Muna kira ga mallamai don Allah su ciza su busa. Sannan ga matsatsin gada ake cikin halin gada ake yau da kullun, sannan ga hauhawar farashin kayayyaki, shan da wace ƙwaya za su kamawa.
Ni malam labaran gidadawa. Mallamai yana da kyau su tsaya su yi nazari game da ba an ce musu a'a ba su kwata hakkin su ba, amma dai su gudu ya zan a zauna a sulhun tashi a mafi alheri daga cikin wanga al'amari.
A hakan da ake, malaman jami'o'in da ke mallakar gwamnatocin jihohi suna yajin aikin duk da yake suna karɓar albashinsu, abin da ya sama wasu gwamnoni ke ganin ya kamata su sake tunani, su daina ci da gumin gwamnati da kuma ɗalibai, suna biyayya da goyon baya ga uwar ƙungiya, kamar yadda gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya saba faɗa a can baya.
We are still paying them salaries. They are not at work. They are in solidarity.
Ko da yaushe muna biyan su albashinsu, kuma sun ƙauracewa aikinsu, suna cin albashi kuma suna nuna goyon baya ga wasu. Ya kamata su goyi bayan yaranmu ta hanyar sake buɗe jami'a domin yaranmu su koma ga karatunsu. Ba shi yiwuwa ku yi ta goyon bayan wasu, ko abin bai shafe ku ba, kuma ta goyon bayan uwar ƙungiyar da kuke yi kuna cutar da ɗalibanku. Ga alama dai wannan kiran bai shiga kunnuwan ƙungiyar ba, sai uwar ƙungiyar ma ta ƙara tsawaita wa'adin yajin aikin. Hakan bai rasa nasaba da shigowar majalisar dokoki ta jihar Sokoto, inda ta kafa kwamiti na musamman ya gana da wakilan ƙungiyar a matakin jiha. Honorable Malami Ahmad Muhammad shine ke jagorantar kwamitin na majalisa.
Mun kira su muka ce musu to mu ba mun zo nan ne a mu yi ja in ja ba, amma duk da haka mun zo a matsayin wakilan jama'a da kuma kiyayewa da yadda aka kashe kuɗin jama'a, ta yaya su ana biyan su albashi kuma Ba su wa mutane aikin da aka zaɓe su. Har sun haɗa mana cewa a takardar da suka rubuta cewa national body na ASUU ya ba su waiver su dawo aiki, kuma sun ba mu takardu ma da wayanda suka rubuta ma gwamna da wanda suka rubuta ma ƙungiyar su ta ASUU. Mun tabbatar da haka, mun haɗa musu za mu yi magana da mai girma gwamna da kuma gwamnatin jiha cewa a duba yiwuwa a gaggauta abin da suke so mai yiwuwa.
A ɓangaren ƙungiyar, shugabanta Dr. Sa'idu Isa Abubakar ya ce ko bayan biyayya ga uwar ƙungiya da suke yi bisa doka, su ma suna da bukatu da suke neman gwamnati ta biya.
Abin da muka kai matsaya shine za su je su ga HE, kuma za su je da bukatunmu da muka basuwa, a ga abin da ake iya yi game da su. Mu kuma in an kai abin nan game da su, za mu koma mu Congress, sannan sai mu rubuta mu national waiver cewa a ɗauke mana ƙawa bisa ga hubbasar da gwamna yi.
So kaga su ma ta kasance za ku koma?
Hakki ne na Congress su diba hubbasar da an ka yi, sannan su ɗau mataki na komawa. Sannan kuma dokance sai mun koma wa ƙungiya cewa muna son a ɗauke mana ƙawa, a ba mu waiver kenan.
Bayanai dai na nuna cewa a jihar Katsina ma majalisar dokokin jihar ta kira wakilan ƙungiyar na jami'a mallakar jiha kuma suna kan tattaunawa, yayin da a jihar Kaduna tuni da gwamnan jihar ya umarci malaman da su koma bakin aiki. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya.
Yadda 'ya'yan ƙungiyar kwadago a Najeriya suka yi ta waƙe da tattaki zuwa majalisar tarayyar ƙasar kenan. Masu ruwa da tsaki da suka hada da ƙungiyoyin malaman jami'o'i, gamayyan ƙungiyoyin arewacin Najeriya da dai sauransu sun jaddada mahimmancin gwamnati ta biya buƙatun malaman ko ba don komai ba don kawar da matsalolin da ka iya zuwa ya dawo wa ƙasar. Shugaban kwamitin amintattu na gamayyan ƙungiyoyin Arewa, Alhaji Nastura Ashir Sharif, da ke zama ɗaya daga cikin jigajigan da suka shiga gaba a wannan zanga-zanga ta lumana, ya ce akwai halamun gwamnati ba ta da gaskiya cikin wannan al'amari, la'akari da yadda ta buƙaci malaman da su kawo tsarin biyan su albashi kuma suka miƙa mata, kuma har yanzu abin na sama na ƙasa.
Tun da kuka ce da mutanen nan su kawo tsarin yadda za a dinga biyan su albashi nan, suka je suka kawo muku, kuka ce tsarin nan yayi kyau a kaso 100, yayi kyau kaso 75. Kuka ce za ku taro malaman jami'a su duba, vice chancellor su duba da registrar, kuka tara su, su kuma suka ce ma abin nan yayi kyau, tsarin ya kai 92 zuwa 93. To me ake jira ba sa hannu akan wannan al'amarin ba? Kaga kuskure daga ɓangaren gwamnati yake. Ya kamata gwamnati ta mutunta ilimi, ta maida ilimi cewar wani abu mai muhimmanci. Amma tsarin nan yadda ake ɗaukar sa, za mu wayi gari ƴaƴanmu sun kasa zuwa makaranta. A ce a ƙasar nan sai dai yaro ya je makarantar kuɗi ta jami'a ko polytechnic, wannan zalunci ne a ƙasar nan.
Shi ma Comrade Nuruddin Yusuf, mamba a ƙungiyar malaman jami'o'i wato SSANU reshen jihar Abuja, ya faɗi cewa
Duka kungiyoyi da suke nan duk kowa ba, saboda ba wanda ya je a irin abin da yake a wani yara mu yanzu ɗalibai suna gida yanzu kusan wata 4, sama da wata 4, kuma wannan ga alama gwamnati ta shirya ta warware wani alamarin ba. Dole ba wannan kowane ɗan Najeriya ma dai ko wannan ba abun alfahari ba, kuma wannan abun bakin ciki ne a ce jami'o'i yanzu suna rufe, yara ba su a karatu, an bar su a gida aka nan kawai.
Shugaban ƙungiyar ma'aikatan sufurin jiragen sama a Najeriya, Kabir Yaya Gusau, ya ce idan har gwamnati bata ɗauki matakin gaggawa wajen shawo kan wannan matsala ba, to sauran ma'aikatu da kungiyoyi za su ɗauki matakin shiga yajin aiki na gama gari.
Gashi ana magana banditry, to kuma yaro yana zaune gida ba aiki komi, shi ke sa ɗan abu kaɗan zai ji hankalin shi. To saboda ya kamata kuma magana, saboda duk muna tare, idan aka zo ya kasance aka ce dole za a shiga, muka dan ba da lokaci, abu mai horubu ake yaji aiki me za mu yi join, amma muna sare kuma muna roƙo Allah ya sa shugaban kasa zai saurara kan a bari abu ya kai wannan matsayin. Ko ba na sare shugaban kasa Buhari zai bari abu ya kai wannan matsayin. Muna sare insha Allah tunda mun zo national assembly mun kawo ƙara, muna sare national assembly muna yin kilo yanzu duk ya kauta shi yanzu, kowa ya riga sa abin da kike yanzu abubuwa ne.
To sai dai shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa, Comrade Ayuba Wabba, ya ce ya zuwa yanzu dai saƙon su ya isa ga dukkan waɗanda suka cancanta su ji.
Ina ganin saƙon da muka kawo nan majalisa, wakilanmu na ƙasa, ina ganin sakonmu kowa ya ji shi ba tare da rashin fahimta ba. Abin da muke buƙata yanzu shine a yi aikin gaggawa domin a buɗe wayannan makarantunmu.